Ya sauƙaƙa al'amuran bayinsa ga bayinsa domin su ji daɗin rayuwa, su bauta masa shi kaɗai. Ya shar'anta musu mu'amala ta dukiya, saye da sayarwa. Ya halatta musu karɓar rance idan buƙata ta taso. Cikin tarayya gare shi, kuma lallai babu wanda yake zai iya ja da shi cikin tsarinsa da mulkinsa. Shi kaɗai ke juya al'amura, babu wanda yake sa masa gudunmawa ko kuma taimakawa. Ya aiko manzanni, ya aiko, ya cika manzanci da fiyayyen halitta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba sai da ya karantar da al'ummarsa yadda ake bashi, ya kuma bayyana musu hatsarin bashi a rayuwa. Bai bar duniya ba sai da ya bayyana wa mutane hatsarin mutuwa da bashi ga rayuwar musulmi. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, bisa alayensa da sahabbansa da duk wanda suka bi su da kyawawan ayyuka zuwa ranar ƙarshe. A yau huɗubar mu a taƙaice tana magana ne akan hatsarin bashi a rayuwar musulmi. Wannan ya biyo bayan irin rayuwa da muke ciki a yau, wadda yawanci al'ummar musulmai in an ce za a ba da bashi, abin da kaɗai ya fi yawan zuwa zukatan musulmai shine akwai kuɗin ruwa ko babu. In an ce ba kuɗin ruwa, shikenan kawai sai a yi ta yayatawa, a je a karɓi bashi, a je a karɓi bashi, ba kuɗin ruwa, ba kuɗin ruwa. Wannan hatsari ne. Ba kowa ba ne ya dace ya karɓi bashi sai wanda larura ta same shi. A rayuwar mutum larura ce mai girman gaske, wanda duk ya mutu da bashi ko na naira 10 ne yana cikin hatsari wallahi. Saboda haka kar mutum ya ganganta karɓan bashi. Al'ummar musulmai sun wayi gari a yau labari yana yaɗuwa, ana cewa CBN za ta ba da bashi. Al'umma sun yi ƙoƙari, akwai manyan malamanmu irin su Dr. Bashir wanda aka ce sun yi ƙoƙari, sun yi ta bibiya da sauran wanda duk suka ba da gudunmawa, aka cire kuɗin ruwa a cikin harkar kamar yadda muke jin labari. To cire kuɗin ruwa wannan alhamdulillah, amma karɓan bashi fa hatsari ne. Ko kai da abokinka ne ka karɓi bashi a gunsa, ka tabbata sai in dalili ya yi dalili. Sai rayuwa ta zama babu mafita sai ka karɓi wannan bashin. Allah ya halatta haka. Aya ce sukutun wadda tafi kowace tsayi a cikin Alƙur'ani tana magana ne akan bashi. Ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu wal yaktub bainakum katibun bil adl. Allah subhanahu wataala ya faɗi tsarin yadda za a karɓi bashi. Amma yana daga cikin abun da masu imani suka koya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa akwai hatsari cikin mutum ya rayu a bashi. Kai, asali bashi yana daga cikin musibin rayuwa, duniya da lahira. Shi yasa zaka ga a tarjama a magabata idan suna tarjama sunan wani, zaka ji wani sa'i sun ce amma an jarrabe shi da bashi a ƙarshen rayuwarsa. Saboda me? Saboda ya shiga hatsari. An jarrabe shi da bashi a ƙarshen rayuwarsa. Idan kun duba addu'o'i da suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana neman tsari daga bashi ya rinjaye shi a rayuwa. To bashi ba abu ne wanda za a yi har a yi tallensa ko karɓi bashi, wannan hatsari ne. Hatsari ne. An cire kuɗin ruwa, mun gode wa Allah. Amma wanda yake da dalilin uzurin karɓan bashi, ba wani mutum ne zai masa talle ko a yi talle a mimbari ko a yi talle daga kafafen yaɗa addinin musulunci cewa ku karɓi bashi ba. A'a, masu ba da bashin su je su yi tallen su, mai son ya karɓi bashin kuma ya tabbata yana da dalilin ya karɓa, sai ya je ya karɓa. Uzuri ne karɓan bashi, larura ce karɓan bashi. Duk wanda ya san cewa yana cikin bashi, duran da rayuwarka ta wayi gari a salarinka in misali 50,000 kake ɗauka, amma akwai 5,000 kacal a ƙarshen wata na bashi, wallahi akwai matsala a rayuwarka, sai ka ga illansa wannan abu. Balle a ce 30,000 ne bashi, 20 ne naka a cikin 50,000, kai kam Kawai ka daina maganarka. Balle a wayi gari 40,000 gaba ɗaya bashi ne, za a cire 10 ne kawai naka, kai kan ba a maganarka. Balle a ce 5,000 ne naka, 45 za su tafi gurin bashi. To fa in fa ka karɓi irin wannan basussukan da ake magana, a mai da hankali ba. Mata a cikin gida suna da mazajensu, mazajensu sun kawo musu abinci, sun kawo musu komai, suna ci, suna sha, hankalinsu a kwance, amma wai suna nan an ce mijin ne kuma zai kawo wai form, wai su cika, ko ya ba su link su shiga su cika online, za a ba su miliyan 2. Malam, an ba mutum miliyan 2 da sunan bashi, wai ta je ta canja kujerun ɗaki da 500,000, tun daga nan tukun ta lalace. Malam, akwai matsala. Wani ya karɓi bashi, wai an bashi miliyan 3, matashi ɗan makaranta ya karɓi bashi ya abu nan, wani kuma yana nan yana ɗan lallaɓa salarinsa, ya karɓi bashi, wai ya je ya canja rigan siddin mota da 100,000. Wannan wani irin rashin hankali muke ciki. Ku ji hatsarin bashi. A Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala a cikin littafinsa Kitabul Jana'iz, Ahkamul Jana'iz, a cikin littafinsa Ahkamul Jana'iz ɗin nan, sai da ya yi magana tun a shimfiɗan bayanan farko, abin da ya zama wajibi a kan dangin mamaci idan ya rasu. Daga cikin abin da ya jajirce yana magana a kai, gana cewa wasu malamai sun tafi akan raunata hadisan, amma ya kawo hanyoyi da yawa na fito da hadisan, wasu sun tabbata a sahihai ala sharti shaykhain da sauransu, wadda masana hadisi suka san irin waɗannan bayanan. Bayan ya yi bayani, ya kawo wasu hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam. Wasu mutane ɗan uwansu ya rasu, suka zo suka roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an masa wanka, sun sa masa likkafani, sun shafa masa turare, an ajiye shi a inda ake ajiye janaza. Idan mutum ya rasu a nan ake ajiyewa. Suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun gama shirya shi, bismillah ya rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya wuce gaba kenan, kawai sai ja da baya ya ce, kai, ina tsammanin ɗan uwanku nan akwai bashi a kansa ko? Sai suka ce, eh ya Rasulallah, akwai dinari 2 da ake bin sa, dinari 2. Sai ce, to ku yi masa sallah, ni ban da ni a ciki, ku yi masa sallah. Gaba ɗaya sai suka ruɗe, ya rasa sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har an jera shi akan dinari 2. Sai wani mutum a gurin ya ce, ya Rasulallah, huma alayya, na ɗau nauyin wannan dinari 2 zan biya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka yadda huma alaika wa fi malika wal mayyitu minhuma bari bari. Ka yadda dinari 2 nan sun zama a kanka, sannan za ka biya a dukiyarka, wannan mamacin ya kuɓuta ba sa kansa, ka yadda? Ya ce, na yadda ya Rasulallah. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce. Da ya masa sallah, washe gari sai suka haɗu da wannan mutumin, Abu Qatada sunansa. Ya ce, ya Aba Qatada, yaya maganan dinari 2 nan, ka biya? Ya ce, ya Rasulallah, ba jiya ba ne aka yi abun. Ya ce, subhanallah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce. A wata riwaya ya ce, yaya maganan dinari 2 nan? A wata riwaya kuma ya sake haɗuwa da shi, ya ce, ina maganan dinari 2 mutumin nan? Ya ce, ya Rasulallah, na biya. Sai manzo Allah ya ce, wallahi sai yanzu na ga fatar jikinsa ta samu sanyi a cikin kabarinsa akan dinari 2. Mutane suna tallan bashi, suna so su jefa kansu a cikin hatsari ba gaira ba dalili. Bashi hatsari ne, kar ka mutu da bashi. Ko naira 10, duk abokinka kullum kar ka yi wasa da bashi. Mai shagon anguwarku da ka san yana bin ka bashi, kar ka yi wasa da bashi. Abokinka ne waye, in ya ce ya yafe, falillahi alhamdu. Amma da ranka ka karɓi bashi kana ta nuku-nuku, wataƙila kasa. Me yasa aka ce wanda duk yake da wadata in yayi jinkiri bai biya bashin da ya karɓa a gurin mai dukiya ba, wanda duk yayi jinkiri alhali Allah ya hore masa, wannan azzalumi ne. Hadisi ne nassi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'anansa kenan. Wanda duk yana da wadata, ka karɓi bashin wane naira 50, yanzu kana da naira 200 a aljihunka, baka je ka kai masa naira 50 ɗinsa ba, kai azzalumi ne. Ya ku al'umma musulmi, bashi ba abun wasa ba ne. Matasa wai za su cika fom, za a ba su bashi. Wai mata a gida, a za su cika kaza, za a ba su bashi. Malam, in kun mutuwa zai biya? Balle a zamanin yanzu, kana mutuwa kana barin wani abu, shikenan kawai. Babban abun da ake so, ana kai mamaci ana dawowa, ‘ya'yansa da ‘yan uwansa su taru su rinka binciken cewa ana bin sa bashi, saboda su biya masa, don yana cikin azaba sai in an biya masa bashin da yake kansa.
Saboda haka harkar mu ta yanzu, abubuwa basussuka sun yi yawa, kasuwanci bashi, karɓan abu bashi, mai salary bashi, mai ɗan kasuwa ma bashi, abubuwan duk gaba ɗaya basussuka ne. Don haka sai muka zama ba ma jin nauyin maganar bashi, ba mu ma san me manzon Allah ya ce akan bashi ba, sallallahu alaihi wasallam. Bashi hatsari ne. Bashi ba abin da za a yi tallansa a ce ku je ku karɓa ba ne. Mutane fahimtar su a yau a mimbari an ce ko wani kafar addinin musulunci aka ce ku je ku karɓa ba kuɗi ruwa, to mutane suna gama kamar ma wajibi ne a karɓa, wasu haka tunanin su yake. To wallahi hatsari ne a karɓa, hatsari ne a karɓa. Ku tunatar da matanku kar su sa kansu a cikin matsala, kar ku bar matanku su sa kansu a cikin matsala. ‘Ya'yanku matasa suna nan suna karatu, kar mutum ya fara da bashi, kar ka kashe rayuwarka. Duk lokacin da in kai ɗan salary ne, kai lissafi. Ga mu nan da faculty social sciences, muna da department accounting, business admin, economics, duk wa'innan masana harkar, a ina suka taɓa goyon masanan cikinsu, a ina suka taɓa goyon bayan bashi? A ina ne? Kuma su suka fi kowa sani a duniyance ma cewa bashi kawai ya kashe mutum. Bashi shine hanyar kashe tattalin arziki. Sai dai in bashin da za a yi shi mutum ya san me yake yi, a'a ya shirya wani harkar kasuwancinsa da gaske, ya ga cewa in ya karɓa wannan kaman ƙarfafawa ne, shine fa irin wannan ne wataƙila in mutum ya ga zai faɗa wannan hatsarin sai ya yi. A duniyance dai ana ga dama-dama ne, an yi empowering ɗinsa. To, a yi empowering ɗinka, amma dai za ka je kabari. Kar ka yadda ko an yi empowering ɗinka har ka mutu da bashin. Wasu suna tunanin tunda an ce CBN ne, gwamnati za ta yafe, za ta, malam, wannan wani irin hauka ne. Za ka karɓi bashi ka ce waye za ta zai yafe? Ashe kenan da gangan mu ma mun yadda kenan a kashe ƙasar da mu. Kowa dama yake nema ashe, sai wanda Allah ya kiyaye. Dukanmu kowa dama yake nema, sai wanda Allah ya kiyaye. A ɗebo kuɗi ko ta halin kaka, ga kuɗin da zai saka bala'i a cikin kabari. To mu mai da hankali. Wannan ba abun talle ba ne, ba abun farin ciki ba ne. Amma mun jinjina wa manya-manyan malamanmu da suka tsaya cewa gwamnati a fidda kuɗin ruwa, wannan sun yi ƙoƙari. Wanda suke da larura, uzuri cewa za su karɓi bashi, to amma a san wannan hatsarin. Kuma ko ba wannan bashin ba, a rayuwarka a duniya kar ka yadda ka tafi da bashi. Kuma baka san ran da zaka tafi ba. Don haka ma'ana kar ka ini ko ka kwana da bashi akan ka in dai kana da hali. Kuma kullum bashin ka ya bata maka rai, ka kwana kana tunanin ta yadda zaka biya bashi. Don bashi in dai ka san cewa abu kazan nan ya fi ƙarfin ka, sai da ka yi bashi tukunna, wataƙila amma aihuwa ko kuma jinya ko wani abu, sayan magani ya zama dole, amma baka da hali sai ka karɓi bashi, wallahi bakin ciki ya rinka damunka, ka rinka roƙon Allah, Allahumma aghnini bi halalika an haramik wa bi fadlika amman siwak. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani a kwance, ya a zaune a masallaci, shi ba bacci ba, shi ba zama ba, shi ba nitsuwa ba. Yace me ya same ka ne? Ni wannan halin ban gane inda kake ciki ba. Yace ya Rasulullah, bashi ne na ci na yake damuna, na rasa yadda zan yi na biya ya Rasulullah. Yace je ka rinka cewa Allahumma aghnini bi halalika an haramik wa bi fadlika amman siwak, insha Allah zaka biya. Ya ku bayin Allah, mu mai da hankali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a farko farkon rayuwa lokacin da yake Madina, ya ce duk wanda ya rasu a cikin sahabbansa, duk wanda ya rasu kuma ya bar bashi a baya, ya ce a zo gare shi zai biya. Saboda hatsarin bashi. Da ya ce mana tunda sahabbai ne shikenan. Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma, babansa Abdullah, Jabir zai fita yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma babansa ya ce ya Jabir, i haƙuri ka zauna kar ka fita wannan yaƙin, saboda akwai wani bashi a kaina, ni zan fita, in na yi shahada ka biya mun wannan bashin kuma ka kula da ƴan uwanka yaya mata. Kuma ba a ce yayi laifi ba, tare da cewa fita da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita yaƙi, mutum ya zauna a gida ba ƙaramin hatsari ba ne, amma da aka ji uzurinsa cewa shi zai fita ne yana so ɗan ya biya masa bashi bayansa, ba a kushe shi akan wannan abu, saboda hatsari da girman nauyin bashi. Saboda haka mu ji tsoron Allah, Allah ya samu dace. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا عباد الله أنكم بحاجة ماسة إلى الرجوع إلى ربكم وخالقكم وبارئكم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. أستغفر الله. اللهم.
اللهم الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله يا عباد الله، واعلموا عباد الله أنكم تحتاجون إلى أن تراجعوا أنفسكم في معاملاتكم المالية، وخاصة في قضية الدين وفي قضية الديون. فلنتق الله في الديون ولنؤدها إلى أصحابها ما دمنا في الغناء، لأن مطل الغني ظلم. فلنتق الله سبحانه وتعالى. واعلموا عباد الله أن الله أمركم بأفضل الأعمال، وهو الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. فقال جل من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم إننا نعوذ بك من غلبة الدين يا حي يا قيوم، وقهر الرجال يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نعوذ بك من غلبة الدين يا حي يا قيوم. اللهم إنا نعوذ بك من أن نموت مديونين يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا أزواجنا وذرياتنا واجعلهم قرة عين لنا في الدنيا والآخرة، واغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا وعلمائنا، واجمعنا وإياهم في جنة الفردوس. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم، ودعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.